To masu sauraro, taku ne Superstar ta da muku da ci gaban labarin Kyawu Na Jarabta Na, kashi na 20. Hajiya, na zo wajen ku ne saboda na san mama za ta ji magana ku, za ta saurare ku. Ce min ta yi, na zo mata gida ba ta yafe min ba. Mutane ne suna son su karɓi 'yarsu. Kakansu ta matsa a dawo da ita gida. Na ma mama bayani, na mata bayani, amma mama ta ƙi fahimta. I don't know what do you. Baban Du'a ma na wajen, da sauri ya ce, "Asha, me yasa baki shigo da shi ba? Je ki ɗauko mayafinki. Wife, mu tafi wajen Hajiya." Gyaɗa mai kai ta yi, da sauri ta wuce. Tana kallon Asad da kanshi ke ƙasa kamar bai san me ake a cikin falon ba. One minute bata yi ba ta fito, Dad ya ce, "Ku fito." Daga Ammi suka yi suka fice. Cikin mutunci sosai Dad da Abba suka gaisa, sannan ya musu jagora ya ce, "Bismillah, ku mu shiga." Shiga gidan suka yi, Abba na gaba, da sallama ya buɗe ƙofar falon ya shiga. Grandma na zaune akan kujera, ta sanya glasses ɗinsa a idonta, tana aiki a system ɗinta. Jin sallama ya sa ta jiyo, ganin Mami da Abba tare da Dad da Ammi ya sa ta ajiye system ɗin nata a gefe, ta tsaya za ta yi musu magana. Da sauri Abba ya tsaya a gabanta ya ce, "Hajiya, ai kin ɗauke ni a matsayin ɗanki ko? Kina faɗi na ji ko? Ina son saboda ni ki saurare su don Allah Hajiya, kin ji?" Mami Hajiya ta kalle kanta da kanta ke ƙasa, ta kasa haɗa ido da ita, sai Abba da shi ma kansa ke ƙasa cike da girmamawa, sannan ta ɗauke kanta ta kalli Dad ta ce, "Baban Asad, ka san ina bala'in ganin mutuncinka, and kamar yadda ka faɗa na ɗauke ka a matsayin ɗa, don haka listen to me and obey me. Kaga mutanen nan biyu," ta nuna Daddy da Mami, "in har kaga Du'a ya kawo, in har maganar Du'a ne ya kawo su gidan nan, na riga na faɗa mata a waya ba zan bayar da yarinyar nan ba. Du'a ta gama rayuwar da ta yi a gidansu har abada. Ni na gaya mata, na kuma gaya mata, yayanta Muhammad ya ƙara sanar da ita. Ba zan ba da yarinyar nan ba, ba zan ba da ita ba." Da sauri Ammi ta tashi ganin Hajiya ta ɗauki zafi sosai ta ce, "Cool down." Cikin fushi sosai ta ce, "I don't tell me to you cool down. Suna son yarinyar ne suka azabtar da yarinya?"
Daga baya ba wani lissafi a tsakaninsu, sun kulle yarinya. Du'a become a depressed, sun yi depressing yarinya, ba to the right, ba education, babu komai. Yarinya ta azabta da yawa, babu abin da ta iya na rayuwa, babu girki, babu kwalliya, babu komai. Sun mada yarinya doluwar ƙarfi da yaji. Yarinya yar 15 years yanzu za ta sai da Du'a. Sun cutar da Du'a, shine yanzu suke so na ɗauke ta na maida musu ita gidansu saboda su cigaba da azabtar da ita. Tun farko sai da na gaya musu wannan rayuwar su daina, ba su daina ba. To yanzu me burinsu a kanta? Me suke so su a ƙara kanta sai take so ta yi, amma saboda tsoron Hajiya ta kasa cewa komai. Sosai da ake jin yanayinta wanda tun ɗazu tunda ta zo gidan bata taɓa jin irinsa ba. Tashi ta yi daga kan gado, gabanta na faɗuwa. Hakan nan a hankali ta buɗe kafanta, muryar grand ta buɗe ƙofar ta, muryar grandma ta je. Da sauri ta fito jin maganganun da grandma take duk akan ta ne yasa ta yi hanyar upstairs din ta sauko a hankali. Hango mamanta da ta yi ne a tsaye tare da abbanta da Ammi da Dad, sai ga grandma a tsaye tana masifa sosai, yasa ta ji jikinta ya fara rawa. Su mami sun zo su komar da ita kenan. Wani irin kuka ne ya zo mata, da sauri ta sa hannu ta toshe bakinta ta hana kukan fitowa. Sai kuma ta juya da gudu ta ɗakin ta kamar mahaukaciya, tana wani irin kuka kamar wacce ke hauka. Memorin kanta ya hau flash a kanta, rawa jikinta ya fara yi sosai. Ta ce, "No, no, no, I can't go anywhere. Ba zan iya bin ku ba, wallahi ba zan bi ku ba." Wani irin buɗe ƙofa ta yi sadab, ta ɗauko jakan goyonta na makaranta saboda sun sayo ta, ta fusge komai daga cikin ɗakin na cikin drawer ta, gyalenta, a baya ta ga baki ɗaya ta ɗauka ta zuba a cikin jakar, ta ɗaura tana akan ta, sannan ta goyon jakar nata kuma tana kuka. Fitowa daga ɗakin ta yi tana kalle kalle, sai kuma ta sake komawa ɗakin ta wajen window ɗakin, ta buɗe window ta yi tana kallon ƙasa don abin ne yana da tsawo. Wani irin fashewa ta yi da kuka tana goge idanuwanta da bayan hannunta. Ta ce, "Ba zan koma gidan nan ba, wallahi, wallahi Allah ba zan bi su ba, ba zan koma ba kwata kwata. No, I can't." Kawai ta hau kan window kamar wanda aljanu suka shiga kanta, ta rintsa ido ta yi kawai ta yi jumping tun daga saman nan har ƙasa. Aiko ta faɗo tun kan glass carpet ɗin da ke wajen. Wani irin buguwa ta a hannu da ƙafa, amma bata damu ba. Ta tashi tana kuka sosai, tana wani irin ɗingishi, tana tafiya da gudu gudu, sauri sauri. Ko kallon mai gadin su bata yi ba, ta buɗe gate ta fice. Tana fita wani ta wani kwasa da gudu, riƙewa kafanta ta yi kafin ya sa riƙewa kafanta ta yi, shi yasa ta kasa ƙarasa gudun. Da ƙyar ta tashi ma ta bi ta kan kafar da take mata ciwo ba, da mugun gudu tana ɗingishi. A sa da fitowarsa daga gate kenan da motar shi zai shi office, lokacin ita ma ta fito kenan, ta faɗi ƙasa. Miƙewa tana gudu still tana kuka, yasa ya taɓe baki. Saka seat belt ɗin shi yayi yana danna waƙa, ija motar yana gudu a hankali. Kafin ya kai gate ɗin estate ɗin su har ta wuce, ta yi titi tana gudu sosai. Fita yayi daga estate ɗin yana jira Traffic light a bashi hannu, go ahead, ya wuce. Kamun a ce ya kai side in left ɗinsa, ganin yadda take gudu tana ɗingishi tana kuka sosai yasa ya ɗan yi jim kamar mai tunani. Magana Amina ya faɗo masa rai da ta mai ran nan, "What if ƙanwarka ce, sai yaya? Rahina da Anisa, idan har su ne suka tsinci fuskar su kansu a cikin wannan yanayi, yaya zaka ji?" Yayi shiru, abin yana mugun damun shi. Saura ƙiris ya bige ta akan titi, hakan yasa ta tsaya ta ganin mota ya sa gabanta tana goge hawaye fuskanta tana kallon motar da yake titin, dan bata iya gane na cikin motar ba. Saukar da glass ɗin motar yayi yana kallon fuskar ta babu ko alamun. Straightly yace, "Ke, get in," ya faɗa mata. Girgiza mai kai ta, jikinta ko ina rawa yake, sai kuma ta fashe da mugun kuka, kuka sosai akan titi. Ta ce, "Don Allah, don Annabi, ka yi haƙuri ka bar ni na tafi. Don Allah, don Annabi, na roƙe ka ya Asad." Tun da take bata taɓa kiran sunan shi ba sai yau. Jin yadda ake buga mai horn akan titi yasa a zuciya ya buɗe murfin motar da wani irin gudu ya jawo ta za ta tafi, saboda ɗingishin da take yi ya sa taku ɗaya ya yi ya ɗauke ta tana ihu. Kallon mutanen da ke titin bai yi ba, ya buɗe baya ya jefa ta ciki, ya yi locking car ɗin, sannan ya shiga gaba ya ja motar da wani irin mugun gudu. Wani irin mahaukacin kuka take a motar, shi kamar kukan ma ya fara damunsa. Ta kasa yin shiru sai da ya yi tafiya mai nisa, sannan ya kai wani filin ƙwallo da ke kan titi, ya yi kwana ya shiga ɗan wani guri da babu kowa a ciki. Parking motar yayi a wani irin zuciya, ya buɗe motar ya fito, ya buɗe bayan motar, hannunsa ya sa da wani irin fuskota waje, sannan ya buga ya bige ta da jikin motar, ya saka mata mugun, ya daka mata muguwa tsawa, "Shut up!" Ko da ko tari bata ƙara yi ba, baki ɗaya kukan da take ta tsaya mata, ta daina yin sa baki ɗaya, ta toshe kunnuwanta ta yi, jikinta na bala'in rawa ras ras. Yanda za ta yi sa kawai ta zube a gaban shi, ta kneel down, looking top helping to painful da za ta yi, kamar ma ya kama ta kamar ƙaramin yarinya, har ma wani jiniya kukanta yake yi. Cikin muryar bala'in tsoron shi ta ce, "Ya Asad, dan girman Allah ka yi haƙuri ka taimaka min, please allow me to run. Dan Allah, dan Annabi, ya Asad, kar ka bari su komar da ni Kano."
Don Allah kar ka bari su komar da ni Kano. Don Allah, don Annabi ya Asad, don Allah kar ka bari su komar da ni Kano. Don Allah ka taimake ni. Yadda take roƙon shi jikinta na rawa, kanta a ƙasa don tsoron shi, shi ma ya hana ta ta kalle shi. Ya sa ya bi ta da kallo, sai kuma ya shiru, still kallonta yake. Ya kai kusan one minute a haka, ba za ka taɓa iya tantance yanayin da yake ciki ba. Ya ce, "Stand up." Tashi ta ta sauke ajiyar zuciya. Kuka tana kuka, gaba ya buɗe mata ya ce, "Shiga ki zauna." Shiga ta ba tare da ta yi musu ba, ta zauna, ya mai da ƙofan ya rufe, sannan ya zagaya ta seat ɗin shi ya buɗe ya shiga ya zauna. Yadda yake kallon filin ƙwallon yana jiya da take rera kuka a hankali tana sauke ajiyar zuciya. Sannan ya juyo ya kalle ta, yanda riganta ya buɗu buɗu duk ta kasa saboda faɗuwan da ta yi. Ɗauke kan shi ya maida gefe yana kallon filin ƙwallon ya ce, "Mai yasa baki son komawa gida?" Kamar jira take ta fashe da kuka ta ce, "Abban mu baya so na, mom ba ta so na, sai ya Hawa da yana na duk ba sa so na, kakan mu ma ba ta so na, ya Ahmad kaɗai ke so na a gidan." Murya can ƙasa ƙasa ba tare da ya kalle ta ya ce, "Waye Musin? Waye Hamad? Me yasa kowa baya son ki gabaki ɗaya?" Ta bashi labarin gidansu gabaki ɗaya yadda ake masa everything. Sosai take kuka ta ce, "Ya Asad, don Allah ka taimake ni kaji, don Allah ka bari su Abba su komar da ni Kano, don Allah ka taimake ni." Ta fashe da wani irin kuka tana ɗora kanta akan cinyoyinta. Ya kai kusan 2 minutes yana kallon football ɗin filin da suke ciki, sannan ya juyo da kanshi ya saki wani makirin murmushi ya saki for the first time, sannan ya ce, "Kina so in taimake ki?" Da wani irin sauri ta ɗago kai da jajayen idonta ta kalle shi da suke cike da hawaye. Gyaɗa mai ta kai a hankali tana goge hawayenta. Da bayan idon ya kalle ta still ya ce, "Are you sure? Kin tabbata kina so in taimake ki?" Gyaɗa masa kai ta cikin murya kuka ta ce, "Eh." Taɓa baki ya yi kana ya ɗauke kansa da kallonta ya ce, "Idan kina so na taimake ki, dole ki koma gida and face your father, tell your mother, ki ce mata za ki aure ni." Girgiza mai kai ta, sabon kuka yana zo mata, ce, "Wallahi za su komar da ni gida, don Allah ya Asad ka yi haƙuri, kar su tafi da ni." Dan juyo da kanshi ya kalle ta, ya zuba mata mayin idanunsa, yayi da na sani ya sa ta haɗiye kukan da take tana kallon shi. Cikin wani irin murya ya ce, "Do you trust me?" Ɗago kanta sai ta kalle shi ta ga idanunsa na rolling. Bata san lokacin da ta ɗaga masa kai ba ta ce, "Eh." Yana kallon ta ya ce, "I will help you. I have plan, but dole ki koma gida." Gyaɗa masa kai tai ba dan taso ba. Ya juya hannunsa a baya, zaro wani ring ya jefa mata a jiki ya ce, "First time Your body. Da sauri ta ɗauka, ta ɗauki tsumman ta goge jiki tas da shi. Wani kalan ta ga ya ɗauko da bata san menene shi ba. Ta ga yayi connecting nashi a wayan shi, sannan ya juyo ya kalle ta, ya saukar da ya ce, "This." Ƙasa ya nuna mata gyalen kanta baki. Kallonsa ta yi ta ganin yadda ya mai da hankalinsa kan wayarsa da abin da ya riƙe a hannunsa. Ya sa ta kai hannunta ta ja a bayan gyalen a bayanta. ‘Yan ƙananan kalbanta suka bayyana, wani ya bayyana da kwantaccen suman gashinta. Juyowa ya a hankali ya kalle ta, murya can ƙasa ya ce, "Come in." Ya kalle ta, murya can ƙasa ya ce, "Come in." Matsowa ta yi kusa da shi a hankali har tana jin saukar numfashinsa akan fuskarta. Ɗauke fararen kunnuwanta ya ɗauko wani abu guda ɗaya ya kai kunnenta ya sa mata a ciki. Yana kallon yadda take, gashi har kunnen a kwance. Murya can ƙasa ya ce, "Oh, the other ear." Ya juya a kanta ta fuskance shi, ya taɓa kafaɗun shi, ajiyar zuciya ta sauke. Gently ya saka mata, sannan ya koma seat ɗin shi ya zauna. A haka ita ma ta koma ta zauna. A hankali ya ce, "I will help you. Na yi miki alƙawari ba za a tafi da ke ko ina ba in har ina nan. Idan kuma bai ki yi abin da na ce ba, ko da wasa kar ki sake ki faɗa wata ko wata ni ne na taimake ki. You are under arrest." Yayi magana yana kallon ta. Da sauri ta gyaɗa masa kai alamar eh. Ya ce, "Duk ran da kika faɗa wani what happened rather ni da ke na taimake ki, still zan sa a mai da ke Kano." Da sauri ta girgiza kai. Kunna mota yayi ya ja ya ce, "Zauna yanzu, I will drop, zan kai ki gida. Direct wajen su zaki je ki gaida su, daga nan I will beat you ko me zaki faɗa musu, sannan ko me suka ce zan baki amsa abin da zaki faɗa musu. Remember I will set, kin gane?" Da sauri ta gyaɗa masa kanta, na mu gaban ta na muguwan faɗuwa don gani take kaman wayo yake mata. Har gaban gidan ya kai ta, ya kashe mota, ya kalle ta ya ce, "Gyara gyara gyalen kar su gano abin da yake kunnen ki." Cewa yana magana ake miki a kunne. Sai ka gyaɗa mata kai a hankali ya sauka, "Sauka ki tafi." Kallon fuskarsa ta yi, hawaye ta ji ya zubo mata. Murya can kasa ta ce, "Ya Asad, don Allah kar ka bari su tafi da ni Kano, don Allah ka taimaka min." Ya daɗe yana kallon ta kafin ya ce, "I will help you da ni, you go remember ko me na faɗa miki, ki yi repeating my word, kin gane?" Kai ta ɗaga masa, ƙofan ta sauka a hankali, ta buɗe gate ta shiga bayan ta bar jakanta a motar shi. Sai da ya ga shiganta gida sannan ya ja motar zuwa gidansu. Horn ya aka buɗe masa, ya yi parking a wajen parking lot ɗinsu, sannan ya fito daga mota yana gyara zaman kan wayar shi. Saitin bakin sai yana jin sautin ƙaran buɗe ƙofar da ta yi da kuma hayaniyar da ta cika falon. Bin kowa na falon ya yi da kallo. A hankali Grandma da ranta ke a ɓace ta ce, "Me kike yi a nan?" Hawayen da ya zubo mata ta share, ta gyara tsayuwanta tana jin magana Asad, sannan ta kalli Grandma ta ce, "Na zo wajen Abba da Mami ne, ina son magana da su." Kowa kallonta yake, barin ma Dad da ko kifta baya, yana ƙara kallon halitta irin na Ubangiji. Baba baƙi, mama baƙa, amma ya Balarabiya. Zama ta yi a hankali a gabansa, hankali ta ce, "Abba, ina kwana?" "Good morning, Mami." A natse baban nata ya ce, "Du'a, ya kike? Maganin me zaki yi mana? Ba za ki bari an jima ba idan mun gama magana da kakanki?" Girgiza kai ta a hankali, sannan ta kalle shi ta ce, "Abba, Grandma ba ta da lafiya. Ban san saboda ni wani abu ya same ta." Tsare ta da ido Abba ya, sannan a hankali ya ce, "Okay, ina jin ki, menene?" Shiru ta yi kusan 2 minutes ta kasa magana. Aka yi sa Abba ya ce, "Speak up da, yau za mu koma Kano." Bakinta duk ya gani ta fara rawa sosai kamar tana ƙoƙarin fito da abin da za ta faɗa. Sai kuma ta rumtsa idon ta gam, kamar daga sama suka ji magana kamar saukar aradu. "Abba, ni aure nake so." Ba Abba kaɗai ba, da Mami har ita Grandma sai ta ɗan jirkito daga kan kujera tana kallon Du'a. Jin maganar da ya fito daga bakinta, ta ɗauki kusan one minute idonta a rumtse, sannan ta buɗe a hankali ta ɗago kanta. Still da ke kallonta a sanye, murya can ƙasa, hawaye na taruwa a fuskanta. Ta ce, "Abba, wallahi ni aure nake so, da in koma Kano gwara na aure." Ta yi magana a hankali da ya sa Abba kasa ko da motsin kirki. Mami da su Ami duka ke falo. A hankali Mami ta ce, "Da aure kike so?" Tambayar da mugun mamaki. Gyaɗa mata kai ta a hankali ta ce, "Aure nake so, Mami." Abba da ya ji ran shi ya sosu sosai da kalamanta ya ce, "Du'a, kin san me kike faɗa kuwa? Aure kike so? Wa zai aure ki? Wa kike so to ki aura, eh?" Wannan karan shirin da ta yi ya fi na da sosai, lips ɗinta ke rawa, ta kasa faɗin maganar da ke bakinta. Haka yasa Abba ransa da ke a ɓace daka mata tsawa. "I tell you da a ki faɗa mana mana. Zai za mu koma Kano na ce miki, wa kike so?" Da ta sake tsawa lokacin magana ta fito. "Ya Asad." Ta yi shiru tana wani irin sauƙi ajiyar zuciya kamar ƙirjinta ta fito. Sannan ta ce, "Ya Asad nake so." Abba wani ƙwalalo ido ya Dad yayi, amma bata san lokacin da wani irin ƙayataccen murmushi ya kubce mata ba a leɓanta. Surprise look Grandma ke ma Du'a. Yau da ta kashe ta da mamaki. Da kallo ce, "Waye Asad?" A hankali ta nuna Ammi ta ce, "Ga baban shi, ga maman shi ana." Wannan karan sai da ita ma Grandma ta murmushi ta gyaɗa kai. Ƙarshe murmushi ta ce, "Abba, dan Allah ka aura min ya Asad, ina son shi sosai." Wannan karan Abba jiya duk ƙarfinsa ya ƙare da.
Da bai san lokacin da ya ɗago kanshi a hankali ya kalli Dad ba, a hankali kuma a natse ya ce, "Waye Asad?" Haɗa ido Grandma da Ami suka kafin Abba ya magana Ami ta miƙe zumbur ta ce, "Har yanzu bai fita ofis ba, bari na je na kira shi ka gan shi." Baban da ta fita daga falon da sauri ba tare da ta jira abin da Abba da na kowa falon zai ce ba. Kowa zuba da ido. Gidan Ami ta shiga. Ganin Ami ya sa Asad ya kamar irin zai tada motar na ya fita ne. Da wani irin sauri ta bubbuga kafar motar ta ce, "Asad, wait, wait, wait." Saka gilas ɗin motar ya ce, "Ami, what happened? Na yi late a office fa zani." Da sauri ta ce, "Asad, wait, kashe motar ka ji. I have something is very important to tell you." Kashe motar ya fito, ya ga yadda jikinta yake rawa, ya sa ya kashe motar yana kallon ta ya ce, "Everything okay? Me ya faru, Ami?" Hannunsa ta riƙe duka biyu ta ce, "Look at me, Asad. When you have much time but you will go into days later. Asad, ka san ni na haife ka ko? Na yi renon cikin ka, na yi tarbiyyantar da kai zuwa what you are today. Na taɓa tambayin ka biya min ko ka sa min?" Da sauri ya ce, "No, Ami." Hankali ta ce, "Tom, I need you to do something for me. Taimako zaka mun, kuma duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. At this point wannan yarinyar Asad zaka taimaka, please Asad, and just know this, ba zan taɓa saka ka abu mara kyau ba. Ka ji? Ka taimake ni." Kallonta yake kamar wanda bai gane komai bai ce, "Ami, me zan yi?" Dan shiru ta kamar wacce take shakka faɗa masa ta ce, "Ina so ka auri da jikar Hajiya." Da wani irin sauri ya fuske hannunsa ya bada sauri ya ce, "No way, Ammi, kin san me kike faɗa kuwa?" Cike da damuwa Ammi ta biyo hannun shi ta sake riƙewa ta ce, "Asad, ba mu da time, ina jira ne, so nake da kaina, dan girman Allah Asad ka taimaka mini. It's later this point, kawai I need to save me here. Please Asad, dan girman Allah, idan kana ƙaunata, ni mahaifiyanka ce Asad, dan darajar Allah kar ka zuba min ƙasa a ido." Ammi ya wani irin kira ta da mugun mamaki, cike da damuwa ta ce, "Asad, ko na kneel down ne? Sai na yi haka zaka taimake ni? Zan sa gwiwa ta a ƙasa." Da sauri ya riƙe hannun ta ce, "Ammi, don't kneel down for me." Kamar za ta kuka ta ce, "Asad, I have fallen down for you. In har za ka yarda ka taimake ni ka auri yarinyar nan. Na gaya maka wallahi Asad, yanzu kawai ina buƙatar ka ceci rayuwanta ne, in ba haka ba tafiya za a yi da ita. Gwara na duka maka Asad, na roƙe ka." Kamar za ta kai gwiwoyinta ƙasa, da wani irin sauri ya riƙe ta ya ce, "Okay Ammi, na ji, ba sai kin min kneel down ba." Da sauri ta tashi ta kalle ta ce, "Za ka aure ta?" Ya tsine fuska ya ce, "Yes Ammi, for the new just to save her, kuma saboda ke." Wani irin ihu Ammi ta rungume sa tana kissing ɗin fuskarsa tana mai addu'a kafin ta ja hannunsa. Sallama Ammi ta buɗe ƙofar ta shiga, Asad biye da ita, kan shi a ƙasa yana cikin suit ɗin aiki. Kallo ɗaya Abba ya mai ya gane yaron da ya ga a program ɗin nan ne da ya a Yon Channel Television News. Zama Asad ya kan shi a ƙasa a nutse ya ce, "Ina yini, Abba?" A hankali Abba ya ce, "Alhamdulillah, kai ne Asad?" Gyaɗa mai kai yayi a hankali ya ce, "Tell me about yourself, Asad." Ɗan shiru yayi sannan a hankali ya ce, "Sunana Asad Abdullahi Kitse. I am 13 years old. Na yi karatu a UK. Ina da digiri biyu. My first degree medical. I am doctor. Sai na biyu business. Yanzu bana aiki as doctor. Business nake, ina da kamfanin kaina." Ya shiru daidai ne ya gyaɗa kai. Abba sannan ya ɗago ya kalli Grandma da ke kallon shi ya ce, "Kin yarda da tarbiyya Asad, mama?" Gyaɗa masa kai ta a hankali. "Asad ya girma, na san waye Asad, na aminta da tarbiyyar yaron nan 100%." Gyaɗa kai Abba ya babu ko alamar wasa a tattare da shi ya kalli Asad ya ce, "Zan baka auren 'yata da Asad." Shiru yayi a hankali mami ta taɓa shi. Abba ka bayar da hannunta ya ba tare da ya kalle ta ba, still yana kallon Asad ya ce, "Za ka aure 'yata, Asad?" Kamar ba zai ce komai ba har lokacin kansa a ƙasa ya ce, "Eh, zan aure ta, Abba." Gyaɗa kai Abba ya kalli agogo da ke ɗaure a hannunsa. Ya ɗago da sauri ya kalli Dad da ke zaune kamar ruwa ya cinye shi. Ya ce, "Bismillah, mu tashi mu tafi masallaci, Asad, bismillah." Tashi Dad ya yi, Asad ya tashi, dukan su Grandma na kallon suka fita daga gida. Suna zaune a nan falo shiru. Aka tada sallar azahar aka yi suka ji sanarwa ana a dakata jama'a, akwai ɗaurin auren ɗan maƙocinsu Sanata Abdullahi Kitse. Yaro yake son kafin su shaida. Kafin ka ce mai su gidan masu kaji ana ɗaura aure tsakanin Asad Abdullahi Kitse da Du'a Muhammad akan sadaki 100,000. Ko minti 2 ba su ƙara ba sai ga sun shigo gida da sallama. Amsa musu gidan mata suka shigo kan Asad a ƙasa, kowa ya nemi waje ya zauna. Abba ya daɗe a haka sannan ya yi gyaran murya ya ce, "Du'a." Ɗago kanta ce a hankali ta kalle shi a natse ya ce, "Zo nan gabana." Kiɗa mai kai ce a hankali, jikinta duka ya sanyi, sannan ta rarrafa gaban shi ta lankwashe kafafunta. Hannunta ya kama ya riƙe yana kallon ta ya ce, "Du'a, for you all fell. Judge what you and kin san wani abu, you are right, Du'a." Yayi shiru sannan ya koma ya ce, "Ya kike? You are my daughter and haƙƙinki ne na kira sunanki cikin yarana." So ya ɗan saki murmushi for the first time tun da ya shigo gidan ya ce, "I hope this time around I'm just dan na miki abin da kike so. Kin ce aure kike so, a matsayina na mahaifinki na aura miki wanda kike so."
Kakarki ta yaba da hankalin shi da tarbiyyarsa, ba ma ita kaɗai ba, ko a masallacin unguwar nan yanzu na ji mutane da yawa suna yaban halin Asad. Don haka ya ƙara sani samun nutsuwa na kwantar da hankalina. Don haka yi magana yana zare hannunsa daga riƙon da ya mata. Hannayenta duka biyu ya tura mata, ya tura aljihu anu, ya ciro wrapping ɗin kuɗin gaba ɗaya ya ɗaura akan hannunta, ya ce, "Ga sadakinki Du'a, ₦100,000. Allah Ubangiji ya miki albarka." Bata san lokacin da kuka ya zo mata ba, ko dan saboda wannan ne karan farko da take jin Abban na mata magana a haka. Oh, dai ji ta kuka ya zo mata. Da kai Abba ya kalli Asad ya ce, "Come in, son." Wani irin murmushi Ami ta a hankali, kanta na kan Asad na ƙasa, ya taho gaban Abba, shi ma hannun shi Abba ya kama, sannan ya ɗauki na da ya riƙe, sannan ya sa a saman nashi ya ce, "Ga ƴata nan da amana, ka riƙe ta tsakani da Allah, kar ka cutar min da ita, ka kula da cinta da shanta da lafiyanta. Yanzu duk sun tashi da kaina ko kan kakanta sun koma kanta." So masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku littafin Kyawu Na Jarabta kashi na 20, sai ku dakace mu na 21. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV domin samun sababbi da zarar mun ɗora.